Da na faɗa, shi Alƙur'ani da lafazinsa da ma'anarsa da kuma rubutunsa da tsarin salansa duka, Allah ya masa wani tsari ne na musamman wanda ba za ka samu irin wannan tsarin ba sai a cikin Alƙur'ani. Sannan wajen da Ubangiji mai girma da ɗaukaka yake cewa wa iyaya fattaqun, kaga rufe aya akai da wannan wa iyaya fattaquna. Kuma yawanci abin da suke cewa a tsari na Alƙur'ani, da abin da aya ta fara da shi, in ka je ƙarshen ayar za ga akwai alaƙa tsakanin farkon aya da ƙarshen aya, ko kuma wataƙila sakamakon abin da farkon aya yi bayani shi ake kawo a ƙarshe, ko dai ya zamanto hukunci ko kuma ya zamanto a wani abu za a ba wa mutum. Kaga a nan gurin da aka lissafo abubuwa a can baya, aka ce wala talbisul haqqa bil batil, a'a, da aka ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, kaga umarni ne ayi imanin. Wala takunu awwala kafirin bihi, shi ma umarni ne. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, sai aka ce wa iyaya fattaqun. Wannan ina nuna rashin tsare waɗancan abubuwan da aka jero maka yana sa a gamu da fushin Ubangiji, yana sa a gamu da kuma azabar Ubangiji. Shi yasa ya ce wa iyaya fattaqun. Kuma mafi yawanci idan ka ga wani ya ƙi yin imani, ko ya zama kafiri, ko kuma ina wasa da umarnin Ubangiji, to akwai wani a bayansa, ko dai yana jin tsoronsa, ko ina ganin girmansa, ko ina jin kunyarsa. To sai Allah ya ce wa iyaya fattaqun, kaka kalli waɗancan, duk ka rabu da su, ni kaɗai za ka kalla. Tunda wancan da ka kalle shi saboda kana jin tsoronsa, ba shi da abubuwan da za su sa a ji tsoron nasa. Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ike da dukkanin wasu abubuwa wanda za su wajabta wa mutum lallai ya ji tsoron Allah, domin shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake azurtawa. Kuma mun ce azurtawa kenan, shi zai bada abinci, shi zai bada tufa, shi zai bada matsuguni, shi ne zai bada duk wani abu wanda rayuwa take buƙata. Waɗancan ko waɗanda za su hana ka ka ba Allah saboda ka kalli idansu, ba za su iya rufe maka iska ba, ba za su iya rufe haske ba in ya tashi zuwa. Idan Allah ya tashi saukar da ruwan sama, ba za su iya hana ruwan ya sauka ba. Sannan abin da Allah ya ɗeba maka ko ya tsara maka, ba za su iya tarewa ba. To don haka sai Allah ya ce wa iyaya fattaqun, watan a ƙyala kowa, a kalli Allah, kuma duk abin da za a yi, a yi shi don Allah, don kuma neman yardar Ubangiji mai girma da ɗaukaka.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.